Abu na uku shine wanda ya kamata mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayi mantuwa. In kaga ya manta, Allah ne ya nufa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kaga bai yi bayaninsa ba, to ba mantuwa ba ne, haka Allah ya kaddara. Manzon Allah ya gaya masa habbai imani yana da rassa 70 da ɗoriya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai gaya wa sahabbai ga rassan ba, bai gaya musu ga reshe ɗaya, biyu, uku har zuwa 70 ɗin, bai gaya musu ba. Bai mantuwa ba ne. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba? Wannan hikimar Allah ne. To shine Abul Abbas al-Qurtubi mai al-Mufhim sharhin Sahih Muslim a juz'i na farko shafin 217 ya ce as-sahih ma sara ilaihi Abu Sulaiman al-Khattabi. Daga cikin malaman farko waɗanda sun riga al-Imam al-Baihaqi rayuwa akwai al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi ya rasu da shekara 70 kafin ma al-Imam al-Baihaqi a haife shi. So kaga ya riga al-Imam al-Baihaqi zamani. Al-Imam al-Khattabi ya ce tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙirga rassan nan guda 70 ba, bai ayyana su ba, bai gaya wa mutane filla filla reshe kaza reshe kaza, illa dai abin da Annabi ya faɗa, reshen da ya fi girma shine la ilaha illallah, reshen da ya fi ƙanƙanta shine ka kawar da abu daga mai cutarwa daga kan hanya. Sai Annabi ya ce kuma kunya ma reshe ne daga cikin rassan imani. Iyakar abin da Annabi ya faɗa kenan. To shine al-Imam al-Khattabi ya ce annaha munhasira fi ilmi Allah ta'ala. Wa ya isa ya gaya mana rassan nan ɗaya bayan ɗaya? Sai al-Imam al-Khattabi ya ce wannan sai Allah. Saboda haka ya taƙaita ga ilimin Allah wa ilmi rasulihi, da ilimin manzon Allah. Banda Allah, banda Annabi Muhammad, babu wanda ya sani. Amma kuma maujuda fi shari'a, tunda Annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, kuma mutane suke imanin, ashe ke imanin an saƙa shi a cikin shari'ar da Annabi ya zo da ita. Saboda ka imanin yana nan a cikin shari'a, aka sassaka imani, waɗannan rassan suna cikin wato karantarwar shari'a mufassala fiha, suna nan, amma dai babu wanda zai gaya maka daki-daki daga Allah sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaira anna shar'a lam yuqifna ala ashkhas tilka al-abwab. Allah bai ce dole sai mun san su ba, Annabi ma bai gaya mana dole sai mun san su ba, domin da a ce dole ne mu sani da Allah zai bayyana su. Amma dai babu shakka sun kai, suna kamar yadda manzon Allah ya faɗa, sun kai 70 da wani abu, kuma suna cikin shari'ar da Annabi ya zo da shi. Wala ayyana la adadaha, illa dai Annabi bai ayyana adadin su ba, wala kaifiyata inqisamiha, da yanda suka karkasu din. Wa dhalika la yadurruna fi ilmina bi tafasil ma kullifna bihi min shari'atina. Yace don haka tunda kaga Annabi bai bayyana su filla filla ba, wannan ya nuna cewa ba dole ba ne mu san su filla filla, ba dole ba ne. Iz kullu zalika mufassalun mubayyanu fi jumlati shari'a. Da a ce dole ne, ba shakka da Annabi zai bayyana, amma sai Allah ya saka a cikin shari'a. Fama umirna bil amali bihi amilnahu, abin da aka ce mu yi to sai mu aikata. Wa ma nuhina anhu intahaina, abin da aka ce mu bari mu bari. Biyayya ga Allah, abi abin da Allah ya ce ayi, a bar abin da Allah ya hana, ta nan ne ake dacewa da rassan imani din. Wa illam nuhit bi hasri a'dad zalika, ko da yake ba za mu iya tabbatar da yawan rassan ba, amma gwargwadon biyayyar ka ga Allah, gwargwadon yawan rassan da ka hada. To saboda haka sai ya zama shi al-Imam al-Khattabi yana cewa bai ma dace ka damu kanka sai ka san rassa ɗaya bayan ɗaya har guda 70 da ɗoriya ɗin nan ba. To amma ba wai wannan ita ce fahimtar da malamai suka tsaya a kai ba, wannan fahimtar al-Imam al-Khattabi ne. Amma malaman da suka zo bayan shi fa, bayan al-Imam al-Khattabi, sai ya zama Suna ganin tunda annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, ai annabi yana son mu sani ne. Inda baya son mu sani ba zai gaya mana ba. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani na da rassa 70 da ɗoriya, ya faɗa mana sama, ya faɗa mana ƙasa, kaga yana nuna cewar mu yi ƙoƙari mu san tsakiya. Tunda annabi ya faɗi sama, wato shine mafi darajar imani, ya faɗi ƙasa mafi ƙanƙantar imani. In ka lura, annabi yana nufin ku yi ƙoƙari ku san tsakani. Na gaya muku sama, na gaya muku ƙasa. Saboda haka sai malaman hadisi suka ga akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu san waɗannan rassa. Ai in ba dan annabi yana son mu sani ba ne, da bai gaya mana ba. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ƙirga su ba, baya nuna cewar wai kar mu yi, yana kwaɗaitar da mu ne saboda ƙoƙarin ganowan shi kansa ibada ne. To daga nan ne fa sai aka samu malamai da suka fara rubuta littafi akan rassan imani. Waye wanda ya fara? Shine kuma shi kansa al-Imam al-Baihaqi yana jinjina ma wannan malamin, yana cikin malamansa, ana ce mar al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi. In ka dubi littafin al-Imam al-Baihaqi zaka ga inda yake jinjina ma wannan malami al-Imam al-Halimi. Ya rasu a hijira ta 403, shi kuma shekararsa 1042 da uku rabuwansa da duniya, shekara 1043 rabuwansa da duniya. Shi ya fara rubuta littafi mai suna Shu'abul Iman, sai ya tattaro hadisai waɗanda yake ganin waɗannan su suke nuna rassan imani. To sai na biyunsu shi ne ake kira Al-Hafiz Ahmad bin Hussein Al-Khalil bin Musa Al-Qurtubi, ya fi shahara da Al-Qasri, wanda ya rasu a hijira ta 608, shekararsa 838 da buwansa da duniya. Shi ma ya rubuta nasa littafi da ake kira Shu'abul Iman. Na ukunsu shine al-Imam Al-Baihaqi. Al-Imam Al-Baihaqi sai ya rubuta nashi littafin Al-Jami'u li Shu'abil Iman, Al-Jami'u li Shu'abil Iman. Amma inda zaka hada su gaba ɗayan su, babu littafin da yake da tsari da albarka da ilimi kamar wannan da za mu karanta. Shi yasa al-Imam Zahabi yake cewa duk littafin da al-Imam Al-Baihaqi yayi, to idan ma akwai wanda ya irinsa, to sai dai biyo bayan shi, amma ba dai ya fi shi ba. Kuma haka ma Ibnu Kasir ya faɗa. Kaga wancan dai malaminsa ne al-Imam al-Halimi ya fara rubuta littafi, ya tattaro hadisai wanda yake bayyana adadin Shu'abul Iman. Amma duk da haka nashi littafin sai ya kera nashi. Wancan malaminsa ne al-Imam al-Hakim ya ɗauki ilimin hadisi a wurin shi, amma da aka daga baya sai gashi al-Imam al-Baihaqi iliminsa ya kera nashi. Wato mutum ne wanda Allah ya ma rayuwarsa albarka, haka nan karatuttukan littafan da ya rubuta. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa imani yana da rassa 70 da ɗoriya, shin wannan ya nuna cewar imani yana da adadi kenan na rassa? Wani misali, idan mutum ya cimma wannan adadi shi kenan ya haɗa rassan imani, ko kuwa a'a? To wanda a dalilin haka Ibnu Rajab, idan akwai littafin Fathul Bari wanda yake da shi sharhin Sahih Bukhari kamar na Ibnu Hajar, Ibnu Rajab shekararsa 651 rabonsa da duniya. A littafinsa Ibnu abin nan shi Ibnu Rajab a Fathul Bari, wanda yana farkon mujalladi, yana shafin 30, ya ce fa ahlul hadithi was sunna indahum anna kulla ta'atin. In ka lura da aqidar Ahlus sunna, aqidar Ahlus sunna ita ce duk wata biyayya ga Allah da manzon Allah to aikin imani ne. Saboda haka imani ba abu ɗaya ba ne. Duk wata biyayya ga Allah, duk wata biyayya ga manzon Allah, to wannan fa imani ne. Sawa'un kanat min a'malil jawarihi aw al-qulub aw min al-aqwali. Maganar ka ce, aikin ka ne, ko aikin zuciya, kamar misali soyayya da ƙiyayya. Saboda ka aikin zuciya ya shafi imani, aikin harshe ya shafi imani, aikin jiki ya shafi imani. Wa sawa'un fi zalika al-fara'id wan nawafil. Kuma kar ka ɗauka sai dai farillai kadai, hatta na filfilu Nafila in kayi ya shafi imani. Saboda ka yasa duk sa'ilin da ka ƙara aiki, imanin ka ƙaruwa yake. Haza qaulul jumhurul a'zam, wanda shine fahimtar mafi yawan malaman sunna, mafi yawan malaman sunna. Fa hadha la yanhasir fi bid'in wa sab'in. Saboda haka idan kuwa haka din ne, idan aka ce duk aikin ɗan adam ya shafi imani, maganarsa da aikinsa na jiki da kuma aikin zuciya, to idan za ka zo na ƙirga su kai kasan sun fi 70. Kaga sun fi 70. To me yasa annabi ya ce 70 da ɗoriya? Me ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Sai ce to idan da za mu ƙirga mun sani abin ya fi 70, bal yazidu ala dalika ziyadatan kasira, bal hiya ghairu munhasira. Idan aka ce maganar mutum da aikin mutum da tunanin mutum duka aikin imani ne, kaga inda za a ƙirga sun fi 70. Da shine sai ce yumkin an yujaba an haza. Akwai amsa kamar guda uku da malamai ke barwa. Na ɗaya, malamai na cewa inna adada khisal al-iman inda qaulin nabi kana munhasiran fi hadha al-adad. Da farko, wato a farkon musulunci ne annabi ya faɗi wannan magana, farkon lokacin da Allah ya bashi manzanci, sai annabi ya ce aikin imani 70 da ɗoriya a farkon musulunci. Sun hadasat ziyada fihi ba'da zalika. Amma bayan haka sai aka yi ta samun ƙari, ana ta samun ƙari, hatta kamulat fisalul iman, har dai daidai rasuwar annabi sai ayyukan imani suka kammala gaba ɗaya. Ya ce to wannan fahimtar tana da rauni. Idan aka ce ai a farkon musulunci ne annabi ya faɗi wannan magana, wannan fahimta tana da rauni. Na biyu fa, an takuna khisalul iman kulluha tanhasiru fi bid'in wa sab'ina naw'an. Kamar yadda annabi ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Saboda haka aikin imani inda za a karkasa za a samu yana da kaso 70 da ɗoriya. Wa in kana afradu kullu nau'in ta'addada ta'addudin kasiran, ko da yake kowane reshe in aka ɗauke shi za a samu a ƙarƙashin shi akwai kuma wasu rassa daban-daban, amma manyan rassan imani 70 da ɗoriya ne. Wa rubbama kana ba'daha la yanhasir. Za a samu kamar misali, kamar yadda annabi ya ba da misali da tauhidi, kaga idan aka ce kalmar la ilaha illallah shine reshe mafi girma, a ƙarƙashin la ilaha illallah akwai rassa masu ɗimbin yawa wanda babu wanda ya san yawansu sai Allah. Amma dai annabi ya gaya mana manyan rassa na imani 70 da ɗoriya ne. To wannan ita ce fahimta mafi inganci, babu shakka haka ne. Shi yasa Ibn Rajab ya ce wa hadha ashbahu, wannan shine yafi kama da manufar manzon Allah. Annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, yana nufin manyan rassa na addinin musulunci gaba ɗaya guda 70 da ɗoriya ne. To akwai fahimta ta uku da ake cewa inna fi dhikri sab'ina ala wajhi taksir lil adad, kamar bayani da muka yi da farko, Larabawa sukan bayyana adadi ba dan suna nufin shi ba, kamar yadda Allah ya ba da misali ga Annabi Muhammad a suratul Tauba aya ta 80, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Inda zaka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ai da aka ce sau 70 ba wai ana nufin in ya wuce 70 din Allah zai gafarta musu ba. Wato wannan misali ne na yawa, kamar annabi yana cewa imani ba abu ɗaya ba ne, yana da yawa. Saboda annabi ya nuna yawansa sai kawo kalmar 70, amma ba wai annabi yana nufin inda za ka zauna ƙirge za ka samu rassan guda 70 ne ba. To wannan ya sa aka samu malaman hadisi waɗanda suke ganin ba ma'anar mutum ya zauna ƙoƙarin ya gane waɗannan rassan, wanda suna kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa, fahimtar al-Imam al-Khattabi daga cikin daɗaɗɗun malamai. Su suna ganin ai shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan kalma ba wai yana nufin iyakan rassa na imani kenan ba.